Allah subhanahu wataala ya ce kamar haka ne muka hore ita wannan taguwa da raƙumi gare ku don ku gode wa ni'imomin. Akwai abin da Allah yake isharar da shi zuwa nan, cewa ni'imomi ne da yawa ya mana a cikin raƙumi. Ya mana ni'ima wajen cewa mu yanka shi, mu ci namansa, mu yi amfani da fatarsa, sannan mu mai da shi abin dako, mu ɗora masa kaya duk inda muke so ya kai mana. Dabba ce mai juriya, mai jure wahala. Saboda haka ita a matsayin abin hawa take wanda zai ɗauki kaya, sannan kuma kai ma ka hau kanta. Sannan idan ka yanka, ka ci namanta, ka yi amfani da fatarta, ka yi amfani da nonanta, shi raƙumi. Hatta kashinsa ma magani ne. Fitsarin raƙumi magani ne. To sannan kuma ga wani nau'i na ni'imar da Allah ya mana a ciki, shine taskhiri. Allah ya hore mana shi. Raƙumi kowa ya san ya fi ɗan adam ƙarfi. Idan ba dan horewa da Allah ya masa ba, in an ce mutum ya kusanto inda yake ba zai kusanto shi inda yake ba, zai zo inda yake ba. In ya daki mutum da gaba da ƙafa gaba da ta baya duk harbi yake. In ya daki mutum da ƙafa gaba kisa yake. Ko wannan kan nasa ya doki mutum kisa yake, ko ƙafa baya. To amma tare da haka Allah sai ya hore shi. Ya zama sai ka ga idan aka sa masa akala, ɗan ƙaramin yaro sai ya ja shi kai shi inda yake buƙata. To akwai ni'ima cikin wannan. To wannan ni'imar ita Allah yake mana nuni zuwa gare ta, kazalika sakharna halakum la'allakum tashkurun. Yadda muka hore muku cin namansa da ɗora masa kaya da ku hawo tafiya da ku, haka muka hore muku, muka yassare muku shi, ku sarrafa shi yadda kuke buƙata. To ba raƙumi kaɗai ba, yawancin dabbobi da muke amfani da su a zamani na yanzu duka akwai wannan ni'ima cikinsu. Kun ga mota akwai horewa irin ta raƙumi a cikinta, da mota da jirgin ƙasa da jirgin sama duka akwai horewa ta Allah a ciki. Saboda motar nan da jirgin nan da na sama da na ƙasa har da na ruwa sun fi ƙarfin ɗan adam. Idan babu horewa Allah, ya mutum zai sarrafa mota? Ta fi shi nauyi, ta fi shi ƙarfi, ta fi shi girma, amma an ka iya za ka sarrafa ta yadda kake so. Sanda kake so da tafi ta tafi, ta tafi a hankali ta yi, ta yi gudu ta yi, ta tsaya ta tsaya. An gani ko? Amma idan an bakka da ita ta fi ƙarfinka. Mutum nawa ta kashe mota? To ballantana kuma jirgin sama, jirgin ƙasa, jirgin ruwa. Jirgin saman nan mu duba yanzu yadda ci gaba ya zo. Tun ana mai 500 yanzu an yi wanda yake na ɗaukar mutum 1000. Jirgin sama mutum 1000 ya ɗauki mutum 1000 da kayansu da abincinsu da wurin zamansu, ya keta hadari da su. Wani lokacin aka nuna maka mai jan jirgin sai ka rena shi, waɗansu siririn mutum wanda ya yi ma mata ne suke tuƙawa, amma ta kwashe ku ta cikin sararin samaniya da ku, sai ku yi awa 8 kuna tafi. In ba horewa Allah, ta yana ɗan adam zai sarrafa jirgi? Saboda haka wannan horewa da Allah yake tuna mana cewa kazalika sakharna halakum la'allakum tashkurun, ba cikin raƙumi ne kaɗai ba, akwai taskhiri a cikin mota, jirgin ruwa, jirgin ƙasa, jirgin sama, duk Allah ya mana wannan tasirin. Eh, Allah mun gode maka. Idan ba dan wannan horewa ba, akwai abin da bai kai su ba, amma ya fi ƙarfin ɗan adam. Kullum na ba da misali da jakin dawa. Jakin dawa kowa yana son sa. Shirin adan nan Allah ya zane shi, ya masa irin zane mai ban sha'awa, kamar zama aka yi da rula aka shirya aka tsara. Dubi raƙumin dawa yadda Allah ya masa ado, duk idan da ya gan shi yana son sa. Amma ka duba yadda mutane suke da son dabbobi, za ga ana kiwon dawaki, ana kiwon jakai, ana kiwon alfadari, amma ni ban taɓa ganin mai kiwon jakin dawa ba ko mai kiwon raƙumin dawa, tare da sun fi raƙumin dawa ya fi na gida kyau, jakin dawa ya fi na gida kyau, abin sha'awa ne a gan shi a gidajen mutane, amma ni dai ban taɓa gani ba. Me yasa? Allah bai hore shi ba, bai hore wa ɗan adam shi ba. Mafi ƙanƙanta su ga maciji nan, maciji duk wanda ya gani sai ta kansa. Yanzu macijin da bai wuce kama ka tsantsan shi ba, amma saboda ba a hore maka shi ba, in ka gani sai gaban ka ya faɗi. Kunaman nan in mutum ya gani sai gaban sa ya faɗi.
Kai cin naka ma kai sai ka tsorata. Amma kuma an hore maka raƙumi gashi nan ka saba yadda ke so. To wannan akwai hikimar Ubangiji a ciki. Eh, Allah mun gode maka. Saboda haka baya ga addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, in ka shiga mota, in kawo abin hawa ɗin kamar raƙumin, kamar doki, kamar mota, kamar jirgin sama, akwai addu'a da manzon Allah ya bayar. Allahumma inna nas'aluka albirra wat taqwa wa min al-amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa twi anna budahu. Allahumma inni as'aluka. Gashi nan wannan ita ce dai khulasar addu'a. Eh, to idan kai wannan addu'ar kuma malamai suna ƙarawa da wannan ayar. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan ka hau abun hawan da Allah ya hode maka shi, ka gode wa Allah, ka yi wa Allah kirari da wannan abin da ya maka. Bayan an yi wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aibun ta'ibun rabbina hamidun. Duka addu'o'in manzon Allah yana yin su. Dan Allah ya yarda in ka karanta wannan abun karantawa, duk abin da kawo za ka sauka lafiya. Eh, ka gode wa Allah ya maka ni'ima horewa, ka gode masa maka ni'ima sauke ka lafiya. To Allah da zai raba ku lafiya. Eh. Amin.